Sojojin Sudan sun kai hari a wata kasuwa da ke arewacin Darfur inda suka kashe ɗaruruwan fararen hula. Gwamnatin Turkiyya ta yi tur da tayar da hankali da ake a zanga-zangar adawa da tsare magajin garin Istanbul. Moscow ta buƙaci Amurka ta umarci Ukraine ta duba yiwuwar cimma yarjejeniya kan cinikin hatsi da taki a tekun Bahar Maliya. Wata ƙungiyar lauyoyi da ke tattara bayanan take hakkin bil'adama a Sudan ta bayyana cewa ɗaruruwan fararen hula sun mutu a wani harin da sojojin ƙasar suka kai a wata kasuwa a garin Tora da ke arewacin Darfur. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar Emergency Lawyers ta ce jiragen yaƙin Sudan sun wuce gona da iri a harin, inda suka jikata mutane da dama. Sai dai har yanzu hukumomin ƙasar ta Sudan ba su ce uffan game da wannan lamari ba. Yankin na Darfur na fuskantar munanan hare-hare tun bayan barkewar yaƙin basasar Sudan, inda rikicin kabilanci ya yi kamari, yayin da jefa bumabumai akan matsugunan fararen hula da sansanonin 'yan gudun hijira ke neman zama ruwan dare. Tun dai a watan Afrilun 2023 ne dai, Sudan ke fama da ƙazamin yaƙi tsakanin dakarun sa-kai na RSF ƙarƙashin Janar Mohammed Hamdan Daglo da kuma sojojin ƙasar ƙarƙashin Janar Abdel Fattah al-Burhan. Duk ma dai da cewa dakarun sa kai sun girke jiragen yaƙi marasa matuƙa a yankin na Darfur, amma dai dakarun Sudan na amfani da jiragen yaƙi wajen kai hare-hare a tungar RSF. Mahukuntan ƙasar Turkiyya sun sanar da ci gaba da kame waɗanda suka danganta da masu tayar da hankali a zanga-zangar da ke gudana a birane da dama na ƙasar domin yin Allah wadai da tsare magajin garin Istanbul Ekrem Imamoglu a gidan yari. Sai dai kuma sun sanar da sako bakwai daga cikin 'yan jarida takwas da suka kama a gidajensu da ke Istanbul bisa keta dokar zanga-zanga. Kwanaki 6 kenan wasu 'yan Turkiyya suka shafe suna gudanar da jerin gwano inda aka kama kusan mutane 200,000. Dama dai gwamnatin Ankara ta tsawaita dokar hana zanga-zanga har zuwa ranar 1 ga watan Afrilu a manyan birane ciki har da Ankara. Sai dai ɗalibai sun yi kira da ƙauracewa ɗakunan karatu a Istanbul da Ankara domin kare demokradiyya. Ana ta ɓangaren babbar jam'iyyar adawa CHP ta adawa ta rantsar da magajin garin Istanbul Ekrem Imamoglu a matsayin ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2028. Ƙasar Rasha ta buƙaci Amurka ta baiwa Ukraine umarni wato domin duba yiwuwar cimma yarjejeniya kan zirga-zirgar kasuwanci a tekun Bahar Maliya tare da ɗage mata takunkumin cinikayyar hatsi da taki. A lokacin da yake jawabi a kafofin watsa labarai na Rasha bayan tattaunawar da ta gudana a Saudiya domin neman tsagaita buɗe wuta a Ukraine, ministan harkokin wajen ƙasar Sergei Lavrov ya ƙara da cewa Moscow na neman a daina mayar da ita saniyar ware a harkokin kasuwanci a duniya. Ita dai Rasha ta bayyana gamsuwarta da tattaunawa da Amurka kan Ukraine, inda ta nemi shiga tsakani na wasu ɓangarori, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ba tare da sanar da shirin tsagaita buɗe wuta ba. Ita ma dai Ukraine ta sake zama tattaunawa da Amurka a birnin Riyadh tare da nuna cewa a shirye take wajen ci gaba da ba da haɗin kai. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya gargaɗin cewa idan ƙungiyar Hamas ta ci gaba da yin kunnen uwar shegu wajen ƙin miƙa mutanen da ta yi garkuwa da su, ƙasarsa za ta karɓe yankunan Falasɗinawa tare da ɗaukan matakan ganin bayan ƙungiyar. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog ya nuna baƙin cikinsa game da rashin bawa batun ceto waɗanda aka yi garkuwa da su a zirin Gaza fifiko, inda ya jaddada mahimmancin ci gaba da ƙoƙari wajen mayar da su gida wato a raye. A nata ɓangaren ma'aikatar lafiya ta gwamnatin Hamas ta ce mutane 792 ne suka mutu, yayin da 663 suka jikata tun bayan da Isra'ila ta farfado da hare-haren bama-bamai a makon da ya gabata, ciki kuwa har da kashe mutane 62 cikin sa'o'i 24 na baya-bayan nan. A halin yanzu dai adadin waɗanda suka mutu tun farkon yaƙin Isra'ila da Hamas a ranar 7 ga watan Oktoban 2023 ya kai mutane 50,144. A yau ne Majalisar Dokokin Jamus ta Bundestag ke zamanta na farko bayan zaɓen da aka gudanar a ranar 23 ga watan Fabrairu, inda suke sa ran zaɓen wakilai, inda suke sa ran wato zaɓen sabon kakakin majalisa. Amma dai Gregor Gysi da ke zama ɗan majalisa mafi daɗewa ne ya buɗe zaman, wanda ake fatan ya jagoranta har zuwa lokacin da za a zaɓi kakaki na Bundestag. Gamayyar jam'iyyar CDU CSU mai ra'ayin mazan jiya ta Friedrich Merz Ta zaɓi gogaggiyar 'yar siyasa Julia Klöckner a matsayin wacce za ta zama shugabar majalisar dokokin ƙasar. Sai dai jam'iyyar AfD mai kyamar baƙi, wacce ta kusa ninka yawan wakilanta, tana neman manyan mukamai a majalisar dokokin Bundestag. Yanzu haka ma dai AfD, wato AfD, ita ce jam'iyya ta biyu mafi girma a fagen siyasar Jamus, inda take da kujeru 152 daga cikin kujeru 630 da majalisar wakilan Jamus ta Bundestag ta ƙunsa. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
An gaida Muhammad Awal Balarabe da ya gabatar da labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A rahotannin za ji yadda ake nuna damuwa a Najeriya game da samun magunguna na cututtukan HIV/AIDS da kuma tarin fuka sakamakon matakin Amurka na katse tallafi, abinda ita kanta hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka. A jamhuriyar Nijar za a ji yadda ake kokawa game da yadda hatta a cikin wannan gwamnatin mulkin soja ake ganin 'yan uwa da abokan arziki na kai mamaya ga harkokin tafiyar da gwamnati. Za mu je birnin Damagaram na jamhuriyar ta Nijar domin jin matsalar zaizayewar ƙasa a fagen shirye-shirye. Muna tafa da shirye-shiryen da suka hada da shirinmu na siyasa da lafiya da kuma wasiƙun da kuma sauraro ke aiko mana. Amma sai mu ɗauko rahotannin daga jihar Kaduna da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wani shiri na horas da sojoji na musamman da ke samun horo daga ƙwararru daga ƙasashen ƙetare. Sojoji na musamman ɗin dai suna da tasiri a ƙasar domin wajen yaƙi da 'yan fashin daji gami da 'yan ta'adda da ma sauran matsaloli da tsaro da ƙasar ke fuskanta. Daga Kaduna, wakilinmu Ibrahima Yakubu na ɗauke da rahoto.
A daidai lokacin da ake samun ragowar hare-haren 'yan bindigar daji da sauran 'yan ta'adda da ke addabar mazauna karkara da sauran hanyoyin mota a sassa daban-daban na faɗin ƙasar. Ministan tsaron Najeriya Alhaji Abubakar Badaru ya bayyana sabon shirin da gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar ta hanyar horar da dakarun sojoji guda 800 dabarun yaƙin zamani da tsara mutanen gari da garuruwansu daga duk wata barazanar mahara da ke addabar mazauna karkara da manoma.
Mun zo mun kaddamar da koyarwa, wato training na Special Elite Force na sojoji guda 800, wanda aikinsu irin aiki ne na fada wanda yake ba wanda aka saba ba. A koya musu yadda za su yi fada, yadda za su kwato mutane in an sace, yadda za su yi duk abin da za su tabbatar sun tsare gari, sun tsare kuma mutuncin mutane. A wayannan elite forces din za su yi training sosai da sosai, kuma za a ba su cikakken kayan aiki da za su shiga ayyuka wanda ba ya ɗagu, darajarsa ta ɗagu a kan yadda ake yaƙi na da, saboda wayanda aka kawo su koyar da su sun fito da wajen ƙasashen waje da suka san irin wannan yaƙin, sun kai ƙasashe bakwai, wanda kuma muna da yaƙinin cewa in sun gama za su yi aiki sosai wanda yake na kundin bala da sauransu.
Ministan tsaron ya ci gaba da bayyanawa filla-filla da cewa akalla dakarun tsaro 2,400 ne ake sa ran horarwa waɗannan dabarun yaƙin zamani na musamman domin dai tunkarar matsalar tsaro gadan-gadan da ke addabar wannan ƙasar, inda kuma ya ƙara nuna irin nasarorin da aka samu a sakamakon dawowar zaman lafiya da suka hada da farfadowar kasuwannin karkara da hanyoyin mota da kuma zaburar da manoma komawa aikin noma.
Yanzu tunda a Kaduna muke, ka duba hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna ta buɗe, babu sauran matsala, kuma gonaki da wuraren kiwo area Birnin Gwari yanzu kowa yana harkarsa lafiya lau, kuma kasuwannin da da aka rufe an buɗe su. Haka yake a duka jihohin nan, in ka je za ka ga an samu nan ci gaban.
Yayin da al'umman ƙasa ke neman sanin inda aka kwana kan farautar jigajigan 'yan ta'addan dajin, Alhaji Abubakar Badaru ya ƙara bayar da haske gami da yankunan da gwamnatin ke na kama Bello Turji da sauran makarrabansa.
Kamar yadda kuka sani dai, su 'yan Zamfara za su gaya muku banda wuta ba abin da sojoji suke yanzu, kuma suna bi ta ko'ina su ga yadda za su kama Turjin kansa. Ko da ba a kama Turji ba, manya-manyan jigajigansa kun san su sun faɗi, kuma ana Gaba da yi kuma da yardar Ubangiji shi ma za a kai gare shi, amma babban magana shine a sauƙin da ake samu, mutane suke samu.
Duk da irin wannan namijin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi na kawo ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda, ƙungiyar tsaro na sa kai a Najeriya wato 'yan sintiri na fatar ganin an taimaka mata da kayayyakin aiki domin dai taimakawa gwamnatin a ƙoƙarin da take na murƙushe ayyukan waɗannan 'yan ta'adda da ke zaune a cikin dokar dajin. A cewar dai Navy Captain Umar Bakuri mai ritaya, shugaban ƙungiyar 'yan sintiri ta ƙasa.
'Yan sa kai ɗin nan suna da yawan gaske, ba albashi suke nema wurin gwamnati ba, illa kawai ɗan kafin da za a ba su. Sun san bandits ɗin nan, su ma sun san su, kuma suna da zuciyan aiki.
Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
Har yanzu muna tarayyar ta Najeriya, inda ƙan ƙasar ke nuna damuwa kan yadda aka fara samun ƙarancin magungunan yaƙi da cutar HIV AIDS da cutar tarin fuka saboda katse tallafin da ƙasar Amurka ta yi. Abin da ke nuna koma baya ga yaƙi da waɗannan cutuka. Sai dai yayin da wasu jihohi suka rage yawan magungunan da suke baiwa masu fama da waɗannan cutuka, a wasu jihohi an samu wasu ƙungiyoyi da suke tallafawa da magunguna don cike gurbin abin da aka rasa sanadiyar dakatar da tallafin da Amurka ta yi. Daga Maiduguri, wakilin Malamin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Sashen kula da yaƙi da cutar sida na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa mutane miliyan 6.300 ne za su iya mutuwa a cikin shekaru 4 masu zuwa matuƙar ba a samu mafita kan ƙarancin magungunan kula da wannan cuta ba, wanda yanzu haka aka fara fuskantar ƙarancinsu a ƙasashe kamar Najeriya. Yanzu haka a asibitocin jihohi da dama sun takaita rabon da suke yi na magungunan cutar sida, inda maimakon ba da magani na watanni 6 kamar yadda aka saba, yanzu ana ba wa marasa lafiya na watanni 1 zuwa 3 ne, wasu wuraren ma kuma magungunan sun ƙare gaba ɗaya. Tuni masu fama da waɗannan cutuka, inda wasunsu ma 'yan gudun hijira ne, suka fara bayyana samun ƙarancin magungunan da ake tallafa musu da su a yaƙi da cutukan, inda suka ce rayuwarsu na cikin haɗari. Malam Muhammad Mijin Yawa wani ne da ke fama da cutar tarin fuka, ya shaida min irin fargabar da suke ciki.
Inda muke zuwa muke samu yanzu babu. Kuma mu ba kuɗi gare mu da za mu saya wannan magungunan ba. Kuma in ba mu saya ba cutar za ta ƙara rikicewa. Muna kira gwamnatin tarayyar Najeriya tunda za ta iya sayan magungunan nan ta saya ta ba mu kyauta.
To sai dai a jihohi kamar Gombe sun ce ba sa fuskantar wannan matsala saboda akwai wasu ƙungiyoyi da ke tallafa musu a yaƙi da cutukan sida da tarin fuka, kamar yadda shugaban hukumar yaƙi da cutar sida Dr. Hassan Muhammad Dawaki ya shaida min. Duk da haka, Comrade Muhammad Sabo Bajoga, shugaban ƙungiyar masu fama da cutar sida ko HIV AIDS na jihar Gombe, ya bayyana cewa akwai fargaba saboda in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa wa naka ruwa.
Bangaren masu ɗauke da cutan HIV a jihar Gombe muna da kusan mutum 30,000. Kaga mutum 30,000 a ce yau an dakatar da su ko kuma an canja musu wani rayuwa game da wannan magani ko kuma an cire wani tallafi wanda za a ce za su yi, to abun zai girgiza mu ko kuma zai girgiza jihar Gombe baki ɗaya.
Masana lafiya da sauran masu yaƙi da yaɗuwar cutuka kamar Dr. Musa Garba Ruwan Sanyi sun bayyana cewa yanayin da ake ciki yana da haɗari.
Janye wannan tallafin, illar shi shine zai sa mutane waɗanda ba su iya shan maganin, wato cutar za ta yi ƙamari sosai. Wanda suke da ita za su kasa yaƙi da yaƙarta. Ita wannan cuta tana iya cin galabar su, su sha wahala sosai ko kuma a rasa rayuka sosai. Sannan waɗanda ba su ɗauke da ita kuma akwai yiwuwar cewar su ma za su iya kamuwa, saboda waɗanda suke da ita ɗin ba kuma su shan magani, to za su yi saurin yaɗa ta cikin al'umma.
Sai dai akwai zargin da ake yi na karkatar da irin waɗannan magunguna ko kuma sayar da su ga masu hannu da shuni saboda fargabar da ake yi na ƙarewarsu. Na yi ƙoƙarin ji dangane da wannan zargi daga hukumomi da ke gudanar da cibiyoyin rabon magungunan, amma ƙoƙari na ya ci tura. Yanzu haka dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta ware kuɗi naira biliyan 700 domin yaƙi da cutar HIV AIDS da tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro da kuma bunƙasa ƙoƙarin yin rigakafi a wani ɓangare na ƙarfafa shirye-shiryen kula da lafiya na cikin gida sakamakon raguwar tallafin kuɗin daga ƙasar Amurka. Al'aminu Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Ana sauraron rahotannin a cikin shirin rana na sashen Hausa na DW.
Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. A jamhuriyar Nijar, yayin da ake shirin kaddamar da kundin tafiyar da gwamnatin rikon kwaryar ƙasar tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnati, babban abin da ke ɗaukan hankalin jama'a shine na rashin daidaito a fannoni da dama na tafiyar da ƙasar, kama daga batun hukunta masu laifi da fifita 'yan uwa da abokan arziki wajen ɗaukan aiki a ma'aikatan gwamnati da kamfanoni na gwamnati. Abin da 'yan ƙasar ke ganin tilas sai an gyara kafin ƙasar ta samu ci gaba. Daga mai fadar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wakilinmu Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Za a iya cewa dai kallo ya koma kan matakan ƙarshe na kundin tafiyar da mulkin ƙasa da ake shirin ƙaddamarwa a gobe Laraba, wanda ake ganin shugaban ƙasar na mulkin soja na da jan aiki a gabansa idan aka yi la'akari da bukatun da al'umma suke da shi na kawo sauye-sauye a kan muyagun ɗabi'u da suka zama ruwan dare tsakanin al'umma, kama daga ma'aikatan gwamnati har ya zuwa masu zaman kansu, wanda ake ganin rashin hukunta masu laifi ko nuna son kai na taka rawa sosai wajen gurɓata zamantakewar al'umma da kuma janyo kyama ga magabata. Ta sabili da haka ne ma 'yan ƙasa da dama suke da babban fata bayan ƙaddamar da kundin na riƙon ƙwarya. Sumela Amadu ɗan siyasa ne mai sharhi kan harkokin yau da kullum.
Na farko dai, dukiyar ƙasa ya kasance ta ƙasa ce kuma ta amfani ƙasai. Sannan ita kanta shari'a a ba ta dama ya zamanto zaman kanta take, ba wasu ba ne suke juya ta. Bangaren abin da ya shafi cin hanci da rashawa, a bullo hanyoyin da za a samu sauƙi ta wannan fannin, saboda shi kan shi ya mamaye ƙasar ya kuma kawo cikas mai nauyi a cikin ƙasar nan tamu. Ma'aikatu na gwamnati a kudo tsarin da zai zamanto aikin ne ake yi, ba zuwa ba ne ake a zamna.
A fuskar 'yan ƙungiyoyin fararen hula masu fafatkar kare hakkin jama'a, ta bakin Alhaji Baba Elmakiya, shugaban ƙungiyar Sedal Bar de Ashi Nijar. Fatan shine na samar da daidaito a fannoni da dama ga 'yan ƙasa.
Koken da al'umma take yi a nan ƙasar Nijar suna da yawa. Amma wanda sun kahi ɗaukan hankalin jama'a shine na wajen tabbatar da shari'a, sannan kuma na wajen daidaita al'umma. Mutane suna fatan dai wanga gami za su ga haske, kuma za a tabbatar da wannan alkawali da magabata sun ka ɗauka na cewar sun zo na saboda al'umma, kuma ba za su ci amana al'umma ba.
A fannin fata daga nasu ɓangare, Hajiya Jamila Haruna Sungaize ta ƙungiyar Nijar Ini masu fafutukar ganin an samu haɗin kan 'yan ƙasa. Fatan nasu shine na ganin magabata su rinka jin kukan al'umma suna kuma ƙoƙarin shafewa.
Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya duba karfafan tsaron ƙasan ga don ƙasa in ba tsaro ba ƙasa. Sai da hanyoyin shari'a wanda zai sa mai gaskiya ya samu gaskiyan shi, mai laifi a hukunta shi, domin farantar ma kowa baka iyawa, amma sai ka duba abubuwan da suka fi muhimmanci da 'yan ƙasa suka fi koke-koke a kai, sai ka samu ka yi su, sai ka ga Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo jituwa, Allah ya kawo kwanciyar hankali.
Shi dai wannan batu na bukatun 'yan ƙasa a fannin daidaito domin kawo ƙarshen miyagun ɗabi'u da a baya suka gurɓata rayuwar al'umma, ganin yadda akasari masu riƙe da manyan mukamai suke arzuta kansu a idanun 'yan ƙasa. Kuma da yake magana, Dr. Atto na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, ya ce sai fa ita kanta al'umma ta gyara.
La'akari da yanda rashin daidaito ya kasance cikin tsarin rayuwarmu, kusan in ce in ba a yi ƙoƙari ba aka canza halaye na al'umma, da wuya a canza wannan babi, saboda kowa ya san da in matsala ta yi kakatutu a ƙasa, da wuya a ce an yi maganinta da ƙarfin soja.
Abin jira a gani dai shine ko shugaban ƙasar zai aminta da dukkanin shawarwarin da zaman babban taron ya bayar, ko kuma zai soke wasu, kamar misali zancen soke jam'iyyun siyasa da ma batun afuwa ga fursunonin siyasa, ko hukunta waɗanda ake ganin sun yi almundahana da dukiyar ƙasa ta hanyar arzita kansu. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
A yankin Damagaram na jamhuriyar ta Nijar, hukumomi sun bayyana fargaba game da yadda zaizayar ƙasa ke ci gaba da yin barazana ga gandun daji, musamman gandun dajin Tasker da ke zama mafi girma da yawan albarkatun namun daji a faɗin ƙasar. Daga birnin Damagaram, wakilinmu Larwana Malam Hamina ɗauke da rahoto.
Ita dai wannan gunduma ta Taskiyar da ke fuskantar barazanar zaizayar ƙasa yanki ne da gwamnatin ƙasar ba ta amince a yi aikin komai a cikinsa ba illa kiwo. Gundumar da ta kwashe rabin faɗin yankin jihar Damagaram baki ɗaya, kamar yadda kwamandan Musa, shugaban hukumar raya gandun dajin gundumar, ke cewa.
Ƙasar Taskiyar ta ɗauki kwatankwacin rabin ƙasar Damagaram, kuma duk wannan dajin daban da kiwo gwamnati ba ta amince ba a yi komi. Duk wannan faɗin ƙasar da kake gani ƙasa ce wanda ke da kwai ciyawa da itatuwa saboda rayuwar dabbobi. Bana an yi ruwa mai yawa, mun gani abu sabo na mu saba ganin shi ba a ƙasar Taskiyar. Zai.